Wasu sun ce da an ganka to an ji maganan Walin Sokoto.
Gaskiya ne.
To.
A gaskiya ne.
To ka bari sun gane ka a haka.
Alhaji Rayyan. To ai shine mafita.
Kawai.
Wallahi shine mafita.
Masha Allahu.
Shine mafita a al'umma.
To.
Birni da ƙauye da karkara.
To.
Shine mafita gare mu.
Wali.
Walin Sokoto. Malam Rayyan, wato ka san ita rayuwa.
Na'am.
Akwai abubuwan da mutane suke aunawa.
Na'am.
Don shi ne zo ma'auni.
To, za ka auna.
Za a auna.
To.
Idan ka lura, al'umma da dama a jihar Sokoto sun ƙagu, sun ƙosa ranar zaɓe ta yi.
Ba suna da gwamna ba?
To an ce akwai.
A ka bari don Allah.
A Abin da nake so ka gane, Malam Rayyan, idan ana magana gwamna, ana magana ne akan zahirin abin da al'umma suke yi Gani a ƙasa.
A to. Na'am. gani.
Ba gina roundabout ba. Idan aka zo talla a matsayin birni na Sokoto, daular Usmaniya, a ce roundabout ne za a gwada.
Ko abin da ake iya gwadawa kenan?
Shi ne wallahi, sai raga.
A raga?
Raga.
Raga me?
Raga, an da mu gidan zu.
An zagaye ku da raga ne?
An zagaye mu. Yanzu idan ka ga dan uwanka ko za ka iya kai mai ɗauki, sai ka tafi kayi tahiyar kilomita 1 da wani abu Kamin ka zagayo.
kafin ka je ka zagaye.
Wanda saɓanin ayyuka na alheri da mai girma Matawalle ya shuka muna, ya gina asibitota na karkara, ya ba da kwangilarsu.
Ba na cikin birni ba?
Ba ma na cikin birni, ai na cikin birni ya riga ya kare da wannan matsalar ai. Ba mu da matsala a wannan. Ruwan sha, mai girma Matawalle ya riga ya kare da wannan matsalar. Harka agriculture ya riga ya kare da wannan matsalar.
Me yasa yanzu kuke kuka a ɓangarorin?
Domin ba a yi ne, ba a yi ma al'umma abin da suke buƙata ne.
Ɓangarorin ba sa nan da ya gina?
Suna nan, maintaining ɗin su ha.
A'a, to ba a kula da su.
Ina kula take?
To fa.
Don shi muke hwata, muke burin Allah shi kai mu ranar zaɓe da ranar rantsasuwa.
To nawa?
Na mai girma Wali.
To fa.
Shine halattacce kuma shine zaɓaɓɓe da izinin Ubangiji.
Shi kuke so ku yi?
Kuma shine al'umma suke yi.
A Sokoto?
A Sokoto.
To.
Ba Sokoto birni da ƙauye.
Eh, duka. In aka kace Sokoto, jihar gaba ɗaya.
Jiha gaba ɗaya, 90%.
Kashi 90 cikin 100 kenan fa.
Wallahi ina mai tabbata ma, mata, maza, matasa, ma'aikata, limammai, 'yan kasuwa, 'yan kwangila, wallahi bawan Allah nan suke jira.
Shi mai girma Walin Sokoto.
Walin Sokoto. Kuma Sardaunan Kwara ne.
Duka.
Duka. Kuma dokta ne, a doctor.
Wani irin dokta? Dokta PhD ko na lafiya?
E, aka ce ma dokta, kai ka san abin da ake nufi, ba dafta na ce ma ba.
To na yi shiru.
So ka gane lisahin, Malam Rayyan, idan ana magana wanda ya kai jarumi kuma da haƙuri da lura da kowane irin ɓangarurruka, idan ana magana Wali, a cika da fatiha ne.
Wali.
Wali. Because ya kai sadauki kuma ya kai zarumi. Ina mai tabbata ma, a lalura Wali idan ya ganka zai kira sunanka, wane ne? Idan kana da lalura ta ɗauran aure ko zanen suna, Wali zai je ya yi. Ko gayyata ta kai, ka ɗaya faɗa mai lokaci.
Zai je.
Zai je.
Kila ba za a gani talaka ba ne a ce ba zai je ba.
Kamayya.
To.
Ka tambaya al'ummar jihar Sokoto ka ji. Ka diba haga yadda al'umma ke tareriya ta idan ya je sallar Juma'a.
Na yanzu ba su zuwa ne?
Ina ake zuwa?
Ka sani ba Basakkwace ne ba, sai na tambaya.
Wali bai ma yadda security su taɓa al'umma, zai gaya musu, a ni na al'umma ne, ai ni mutumin al'umma ne. Security kowa yana gefe, za ka gane shi cakuɗe da al'umma ta yi, kowa ɗaya ne a gare shi.
Shi Wali.
Because Allah duk ya halicce mu, ya yarda da wannan, yana da imani akan wannan.
Wasu suna bambantawa ne?
Da yawa ma.
To.
Sosai, su suka fi yawa. So mun yi tanade-tanade da yawa wanda al'ummar jihar Sokoto ke jira na wa'adin sati 2 idan mai kowa mai komi ya ara mana rayuwa.
To, ban gane ba.
Su al'umma sun sani.
Maganar da kake nufi.
Kwarai.
To, sun ji ka ce sati 2.
Sati 2 masu zuwa. Ka jira ka ga abin da zai faru a jihar Sokoto.
Ba za ka faɗa mana me zai faru?
A'a, al'ummar jihar Sokoto sun Sani.
sun san me kake nufi. To.
Wata guguwa ce ta taso. Ma'aikata waɗanda suke riƙe da madahun iko, commissioners ne, DGs ne, SAs ne, na gwamnatin dafta.
To fa.
Ka jira ka ga abin da zai faru da nan zuwa sati 2.
Za su ji alheri kenan.
Alheri kuma su ɗin ma. Shekaran jiya mun yi program da kai a nan last week. Kasan sai aka nemo wasu 'yan kasuwa, 'yan tsirarru.
A ya ne?
Tsirarru ne. Aka kira wasu 'yan uwanmu kabila Inyamurai su yi mubaya'a, amma 'yan asalin 'yan kasuwar suka ce, "Allah ku ƙyale wa'ancan, mutum nawa ne suke tare da su? Kwaɗayi ne suka bi na gwamnati. Mu maslahar al'umma muke nema." Ka san me ne? Kar ka manta last week shugaban majalisa dattawa ya yi wata magana ta rainin hankali.
To, wace magana ce?
Wai al'umman Najeriya za a kai lokacin da za su iya sayan man fetur ₦10,000. Maslaha ce ga al'umma? Ai akwai abin da wani ya ce, Malam Anas, da ana jawo kwanaki su zo, wallahi da an jawo su. Mun ƙare da waɗannan mutanen.
Saboda zaɓe? Kun shirya ƙarar da su ɗin ne dai?
Tun al'umma sun ƙagu wallahi.
Sun ce jam'iyyar taku a duk cike take da rigingimu.
Ba wani rigingimu, mu lafiya kalau muke. Kar ka manta, masu ilimi muke tare da su a wurin. Lauyoyi muke tare da su waɗanda suka san me shari'a, most especially wanda ya zauna na huɗu a ƙasar nan. Kai ka san ba ka ce mai bai da ilimi.
A ba shi ba.
Masani shari'a ne, ya yi gwamna shekara 8 ba wani tsaiko, kuma serving senator ne, distinguished senator Matawallen Daular Usmaniya.
Ya yi
Ina mai tabbata ma ya yi sanin menene shari'a. To zai bari kan shi ya kulle ne? Ka san duk tsoron da ake yi, me yasa su Tambuwal suka je ADC ba su je APC ba? Al'umma suke dibi menene ƙasar nan take ciki.
To, kana so ka ce kila shigan su ADC ne sa ko rigingimu ADC ma wasu ne suka sa a tada?
Alhaji, ba mu da wani rigingimu.
Wanda wai ake gani.
Wanda ake gani yaro ne, dan yunwa siyasa ne, mabaracin siyasa ne.
A'a, to.
Ba na fiye ba. Wani taimako ba mu yi mai a Abuja ba?
A to, shi din.
Kwarai, ya san mu, mun san shi. Wani taimako ne ban bashi a Abuja ba? Idan na kalle shi yana program, wallahi dariya nake yi, sai ya ban tausayi.
Me yasa ke baka tausayi?
Because dan yunwa siyasa ne, mabaracin siyasa ne, babu kishin al'umma a cikin zuciyar shi. Kan shi da kan shi ne yake da buƙata.
Kawai.
Ba wannan ba, Malam Rayyan.
Mu koma.
Idan ka lura da tashin hankalin da Tinubu yake cikin shi.
A, yana cikin tashin hankali?
Kwarai.
Na me?
Duk inda ya diba ya ga Matawalle Daular Usmaniya, wallahi gaban shi faɗuwa yake yi.
Me yasa to?
Because ya san shi ad number one da ya canza gwamnatin Jonathan. Is a master planner.
To kuna tunanin ƙalubale ne ga jam'iyyar APC?
Kalubale ne wallahi. Shi ne tashin hankalin Tinubu. Yana kallon Aminu Waziri Tambuwal ya yi creating lokacin da APC ta zo gwamnati, da ya fahimci babu Allah kuma babu kishin al'umma a ciki, ya bar su ya dawo wa shi. Maslaha al'umma Tambuwal yake nema, because al'umma ne a zuciyar shi. Ba yana yi don kuɗi ba, don duk abin da yake nema Allah ya bashi. Ba abin da Tambuwal yake nema, yaya za a yi talaka ya ji sauƙin rayuwa.
Yaya talaka ya ci abinci sau uku a rana? Yaya ɗan talaka zai je ya yi karatu? Yaya ɗan talaka zai je ya yi noma ya samu albarkar da noman da yake yi? Yaya ɗan talaka zai je makaranta ya kwanta ido ruhe har da minshari?
Yanzu ido buɗe.
A ina? A ina? Ka je makarantun mu ka gani yaya suke, ba kujerun zama, mallaman ba sa zuwa. A ina hake tunani wanda daɗin abin Allah ya sa mutane suna auna wa'anne irin mutane suke tare da wannan, wa'anne mutane suke tare da wannan. Wanda a Sokoto Allah ya sani, ka je ka tambaya ka ji, su sun sani. Al'ummar jihar Sokoto, duk wanda yake da tare da mai girma Sanata Tambuwal yana da imani, kuma yana da haƙuri, kuma yana da son yaya za a yi in taimaki wani, saɓanin mulkin gwamnatin da ke faruwa a yanzu.
Ba su da tausayi ne?
Wallahi ba su da shi, ba al'ummar ne a gabansu ba. Ba su damu da al'umma ba.
Wani
Yaya za a yi gwamnatin ta family and friends ce.
A'a, ba ta kowa da kowa
Ba ta kowa da kowa ba ce, tasu ce ɗaiɗaiku. Amma Tambuwal haka ya buɗe hannu ko ina, sai da ya touching life ɗin kowane al'umma. 'Yan kwangilanmu, ai 'yan jiha ake ba, kuma al'umma kowace local government akwai 'yan kwangila, akwai stakeholder, su ake ba.
Yanzu ba a ba da wani.
A Sakkwata su suke alƙalanci. Ya za a ce an ba da roundabout gyara, ga asibitin daji can ko asibitin Maryam Abacha tana buƙatar gyara?
Ba a gyara su ba ne?
Ka je Sakkwaton ka gani.
To fa.
Ko kuma Sakkwatawan 'yan uwana jini na.
Suna ji, suna gani.
Ai mu mun san matsalar da kenan. Lokacin da mai girma Tambuwal wallahi ya bar asibitin daji standard, ba a ɗauke wuta.
A wurin?
A wurin. A Maryam Abacha wallahi ba a ɗauke wuta. A WCWC wallahi ba a ɗauke wuta.
Wanne ne wanda aka kawo su kaya lokacin shi na duba jikin mutum gaba ɗaya ɗin?
Ai me ka dibi wata asibiti da mai girma Tambuwal ya yi, diagnosis center da ya yi.
Yawwa, kamar nan ne.
Ka diba ha gani, ine ma magana ho duka West Africa is among the best three diagnosis center da mai girma Tambuwal ya yi.
Guda uku na farko tana West Africa gaba.
A West Africa da ke gaya ma. Not even Nigeria, not even northern Nigeria, a West Africa da ke gaya ma. Equipment inda bawan Allah nan ya tabbatar da cewa gashi an samu. Duk abin da bayan Allah nan suke yi, suna yi ne don yaya za a yi al'ummarsu su samu sauƙin rayuwa. Don shi al'ummar Sokoto, wallahi nake gaya ma Malam Rayyan, sun ƙagu. Akwai waɗanda wallahi in ana jawo rana da lokaci Da lokacin zaɓe har lokacin rantsasuwa, wallahi sun ƙagu wannan lokacin yayi wanda za a rantsar da Balarabin gwamna, walin Sokoto a matsayin gwamna, wanda matasa da mata kowa zai dama za a samu sana'a yi, ba a samun zaman banza.
Lokacin zaɓe. A lokacin Yanzu babu sana'a.
Zaman banza ya yi yawa, ina aikin yake?
To ka ce kuna fama da matsalar tsaro, kuma a ce ga zaman banza, abin zai
Ai shi ne, Alhaji Rayyan.
To fa.
Ba a ba manoma hakkinsu ba, ba a ba ma'aikatan lahiya hakkinta ba. Ruwa wannan da muke fama da shi, matsalolin sun yawa, Malam Rayyan.
Ruwa kuma ai wani abu ne da ake buƙata dole.
Ina dibin abin da wani magaji na ya yi, wallahi sai da ya ban tausayi. Yana magana, ya san abin da yake faɗi ba daidai ba ne, shi aka Yusuf Dingyadi.
A to.
Ya san na sani, kuma shi ma ya san abin da ya faɗa ba daidai ba ne.
Me ya faɗi?
Duk wanda ya je APC, babu kishin al'umma kuma babu kishin talaka a tare da shi.
Har da irin su Yusuf Dingyadin?
Shi ya san na sani yayi.
To, a ɗan garin ku ne, bari in yi Shi yasa na ce na yi shiru, ai wai yaro ya ga tsumagiya.
Dan uwana ne. To ka gani, shi ya san wani irin taimako, mun san wani irin taimako da mai girma Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya yi mishi. Mun san irin abubuwan da al'umma suka yi mishi, irin su mai girma wali da sauransu. Amma mi rashin tunani Da rashin kishin al'umma ta na Dingyadi da Bodinga yasa ya bar Matawalle. Amma wannan babi ne da za mu ɗauka wata rana.
Shi ma za ka yi magana a kai wata rana?
Kwarai sosai. Zone ɗin shi ɗaya da mai girma Aminu Waziri Tambuwal. Amma mu mun sa halaccin da Tambuwal ya yi mishi.
To fa.
Because shi bawan Allah ne kuma yana da haƙuri. Duk abin da za ka yi mishi, wallahi zai kalle ka, zai yi dariya, ya bar ma Allah. Don shi muke fata kuma muke da buri isuwan mai girma Walin Sokoto shi karɓi jihar Sokoto daga halin da take cikin ha'ula'i.
Allah ya warware, Allah ya samu dace.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Saƙonka na ƙarshe ga jama'ar jihar Sokoto ko gaba ɗaya dangane da mai girma Matawallen Walin Sokoto.
Saƙona na ƙarshe, ina mai ƙara ba su haƙuri.
Su ƙara haƙuri ne?
Su ƙara haƙuri. Bi iznillahi ta'ala, lokaci ƙanƙani ya rage da wali zai zo zai karɓi jihar Sokoto, sabon gwamna, balaraben gwamna, bi iznillahi ta'ala.
To fa.
Da yarda Ubangiji, don mu duk abin da muke sa muna sa Ubangiji a kai.
Kada ce akwai marasa sa Ubangiji ne?
Akwai su wallahi, akwai waɗanda suka yarda da cewa wane ke yi, in baka bi wane ba, ba za ka samu ba.
To Allah ya sauke.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To masha Allah, Alhaji Anas, sai mun sake gamewa.
To na gode ƙwarai, Malam Rilwan.
To Allah ya samu.
Amin ya rabbi.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.